Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin wani mummunan rahoto da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku ji irin yadda 'yan tada ƙayan baya suka yi ba ta kashi da sojojin ruwan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai suka kashe sojojin Nijar akalla sama da mutum 44 kamar da yadda muka samu rahoton. Ta dare mun san wannan mummunan rahoto ne a gare ku, musamman ma dai 'yan Nijar. Ba wai mun kawo wannan rahoton ba ne domin tayar muku da hankali. A'a, za mu kawo muku wannan rahoton ne domin dai ku taya 'yan uwa sojawanmu na ruwa da suka riga mu gidan gaskiya, ku taya su da addu'ar da Allah ya ji kansu da kuma Allah ya gafarta musu. Ba wai ku tsaya kuna cece ku ce ba, sannan kuma kamata ya ku yi bincike, ba wai ku tsaya kuna tunanin kamar ƙarya kai ko kuma sharri ba, domin dai a yanzu ne wannan tamu mai albarka ta samu wannan rahoton. Yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton har ƙarshe, tare kuma da yin bincike asalin gaskiyar sahihan zancen kamar yadda muka samu rahoton. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ce tawo mai suna Gido 24 TV, muna dai so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wani sabon mummunan farmakin mayaka ya yi sanadiyar mutuwar sojojin ruwan ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum sama da 44. Akalla sojojin ruwan jamhuriyar Nijar 44 ne suka mutu, yayin da wasu da dama suka bata a wani sabon harin da mayaka ɗauke da bindigogi suka kai musu a yankin Falmey na jihar Dosso da ke can cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Majiyoyi da ba na hukuma ba sun ce an kai harin ne kan wani sashen rundunar sojin ruwan jamhuriyar Nijar a ranar Litinin da ta gabata da ƙarfe 3 na yamma a ƙauyen Natangu da ke da nisan kilomita 30 da yammacin Falmey na jihar Dosso. Sai dai masu sauraro, muke so don Allah da ku tuntuɓi mutanen wannan yankin domin dai ku ji wannan rahoto, domin mu ma dai mun samu rahoton ne, sannan mun kira wasu daga wannan yankin sun bayyana mana irin yadda abubuwan ya faru, amma kuma har yanzu dai ba mu dai samu rahoton a hukumance kai tsaye daga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Mun kawo muku wannan rahoton ne ba wai cin zarafi ba, a'a, mun kawo muku wannan rahoto ne domin dan Allah muna roƙonku da ku taya sojojin ƙasar ta jamhuriyar da addu'a, sannan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya muna so da ku taya su da addu'a da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare su. Duk da mun san cewa wannan rahoto rahoto ne mara daɗin ji. Majiyoyi sun ƙara tabbatar da cewa harin ya ritsa da dakarun ƙasar 71 waɗanda ke cikin jiragen ruwa guda tara akan hanyar da ta ratsa kogin zuwa Park W. Harin, wanda shine mafi muni da aka yi kan dakarun Nijar a 'yan tsakanin nan, majiyoyi sun ce an shafe sa'o'i 5 ana ba ta kashi tsakanin jami'an tsaron ƙasar na rundunar FAN da kuma mayaka masu ɗauke da muggan makamai. Bayanai da aka tattara sun nuna cewar galibin waɗanda suka mutu ba harin bindiga ne ya hallaka su ba, sun mutu ne sakamakon nitsewa a ruwa. Wato dai galibin sojojin da suka mutu ba wai sun mutu ba ne saboda harin, saboda bindiga ba ne, a'a, ba harbin bindiga ba ne, sun dai nitse ne a cikin ruwa. Ya zuwa lokacin wallafa wannan labari, gwamnatin Nijar bata ce ufan ba dangane da wannan sabon harin, sai dai ya zo ne kwanaki 3 bayan wani harin da ƙungiyar X ta kai wa sojojin ƙasar a yankin Ikinawan da ke jihar Tawa, inda sama da sojoji mutum 50 suka mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba sauraro, don Allah muna so da ku ci gaba da taya sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da addu'o'i da Allah ya ci gaba da kare su, domin mun san cewa tabbas irin wannan munanan farmake-farmake da ake kaiwa, tabbas akwai hannun wasu ƙasashe da ba sa ƙaunar ci gaban Nijar, kuma kazalika ba sa ƙaunar mulkin soji. Shi sa dai suke ci gaba da haddasa wannan bala'i da wannan fitina, domin 'yan uwa da abokanai da kuma 'yan uwa da iyaye na Nijar su fara ji sun fara tsanan sojawa. To 'yan uwa, don Allah muna so da ku tsaya tsayin daka, domin sojawa alkhairi ne a jamhuriyar Nijar. Akwai munafurci da kuma kulla-kulla, musamman ma dai ƙasar ta Faransa da ba ta ƙaunar ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Komai ma zai iya faruwa, kuma kazalika za su iya haddasa kowace irin fitina domin dai su ga gazawan sojoji, domin su ga 'yan ƙasa sun yi bore, sun nuna kan cewa sun fi jin daɗin mulkin dimokuraɗiyya. Kuma mu wannan tasha tamu mai suna Glo 24 TV muna ƙara sanar da al'ummar 'yan Nijar da ku ci gaba da taya sojawa da addu'a, kuma sannan sojawa alkhairi ne a jamhuriyar Nijar. Addu'a kawai Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin CNSP suke buƙata, domin idan kuka sake kuka yi kuskuren kawar da sojoji da kan mulki kuka ce kuna buƙatar mulkin dimokuraɗiyya, to fa za mu ce za a iya komawa ne gidan jiya, domin duk mai hankali a Nijar ya san cewa tabbas mulkin soji shine dai mulki mafi alkhairi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duba da irin yadda aka safe sama da shekaru ana mulkin dimokuraɗiyya amma babu abin da ta tsinana, amma daga zuwan sojoji an ga sauye-sauye da dama. Kuma sannan masu sauraro, idan ba ku manta ba, tun a lokacin mulkin dimokuraɗiyya ana kashe sojawa, amma yanzu saboda mulki ne na sojoji shi yasa abin yake fin muni, ake yawan yaɗa ta abin a kafafen sada zumunta domin a nuna gazawa. Sannan idan kuka yi duba da ta ƙasar ta Burkina Faso, tun lokacin da aka tabbatar da cewa Burkina Faso shugaba ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma kazalika shugaba ne wanda yake shirin haɗa kan 'yan Afirka, kuma kazalika shugaba ne wanda yake shirin ganin ya kawo gagarumin ci gaba a yankin Afirka, ba ma iya ƙasar tashi ta Burkina Faso ba. Tun daga aka fara ƙulla masa munamuna, aka fara sa 'yan tada ƙayan baya suna kai zafafan hare-hare zuwa ƙasar ta Burkina Faso, ana kashe mutane da kuma kashe sojoji, ana kashe mutanen da ba su gani ba, daidai kawai saboda a tusa wa 'yan Burkina Faso tsana akan cewa ai Ibrahim Traore tun da yawo mulki ana kashe mutane, domin kwa kwanakin baya sai da aka kashe akalla sama da mutum 200 a Burkina Faso. Kuma kun san cewa duk wannan abubuwa setup ne, kuma kazalika kuma kun san cewa duk ana yi ne saboda a nuna gazawan sojoji da kuma so ake dole dole sai an cire wa mutane ra'ayin son mulkin soji a zukatansu. Don haka muna ƙara kira gare ku, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, ko 'yan Mali ko 'yan Burkina Faso, ku da kuka samu dama kuma Allah ya ara muku dama ya ba wa sojoji dama suke mulkar ku a wannan yankuna, to don Allah muna roƙon ku da ku ci gaba da taya sojojin nan da addu'o'i, Allah ya ci gaba da kare su, domin fa tabbas ba ƙaramin ƙulla-ƙulla da kuma munafurci ake ƙullawa ba. Sannan haka zalika ba irin kulle-kulle da ba kullawa domin kawai a ga gazawan wa'innan sojawa, kuma kazalika ba irin kulle-kulle da ba kullawa domin a tusa muku tsana da hasada na sojawa. Yasa muke ƙara kira gare ku ga babban murya da ku ci gaba da ƙara buɗe idon ku, domin fa yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce Afirka ta ci gaba, kuma yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce cewa shugabannin Afirka sun gane cewa 'yan Afirka sun san cewa Allah ya hore musu ɗanbin dukiya. Yasa dai muka kawo muku wannan rahoto na wannan aika-aikan da aka aikata wa sojojin ruwan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Mun kawo rahoton ne domin mu ƙara ƙara mu ƙarfin gwiwa, kuma mu tabbatar muku da cewa Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa. Ba abin da sojawan nan suke buƙata da ku ci gaba da musu face ku ci gaba da taya su da addu'o'i da Allah ya kare su daga sharrin masada, da Allah ya kare su daga sharrin ƙasar ta Faransa, da Allah ya kare su daga sharrin turawan yamma masu jajayen kunnuwa. Domin fa tabbas akwai ƙulla-ƙulla da ake ci gaba da ƙara ƙullawa ƙungiyar ta AES, musamman ma ita karakanta ƙungiyar ECOWAS ba daɗi take ji ba, musamman ma a yadda suka ga ƙasashen AES suna ci gaba, musamman ma irin yadda ganawan shugaban ƙasar na Burkina Faso wato Ibrahim Traore da kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da irin tarba da aka yi masa. Domin idan kuka yi duba kaf yankin Afirka babu wani shugaba da ya taɓa kai ziyara zuwa ƙasashen ƙetare aka masa irin tarba irin yadda aka yi wa Ibrahim Traore, banda jirage da aka tura a ɗauko shi, sannan da ya je sai da aka girmama shi aka daraja shi. Idan kun san wani shugaba daga yankin Afirka kaf da ya kai wani ziyara wata ƙasa aka masa tarba kwatankwacin irin na Ibrahim Traore, dan Allah muna so ku bayyana mana. To iya wannan shine abin da yake ƙara bakanta ran Amurka, yake bakanta ran Faransa, yake bakanta ran ƙungiyar ECOWAS. Shi yasa dai duk wata hanya suke so su bi domin ganin gazawar AES. Sannan dan Allah ma sauraro, ku daina tunanin irin wannan kashe-kashe da ake wa sojojin Nijar ko Mali ko Burkina Faso gazawan sojoji ne. A'a, sojoji suna iya bakin ƙoƙarin su, kawai kulla-kulla ne da munafurci. Domin idan kuka yi duba da ƙasar ta Najeriya a cikin 'yan kwanakin nan a yankin jihar Borno, babu irin munanan farmake-farmake da kuma irin harhare da 'yan Boko Haram ba sa kaiwa, kuma in sun tashi kayarin ma sansanin sojoji suke kai wannan munanan farmakin, banda fararen hula da kuma bamaman da suke dasawa. Sannan idan kuka yi duba fa Najeriya dimokuraɗiyya ce take mulkanta, amma kuma still duk da haka ana samun munanan abubuwa da kuma munanan farmake-farmake. Shi yasa dai muke ƙara kiran ku da ku ci gaba da taya sojawa da addu'a, da Allah ya ci gaba da kare su, da Allah ya zama garkuwa a gare su, domin fa tabbas akwai ƙasashe da dama da suke ci gaba da ƙullawa sojawa munafurci. Akwai ƙasashe da dama da ba sa ƙaunar ci gaban Burkina Faso, ba sa ƙaunar ganin ci gaban Mali, sannan kazalika ba sa ƙaunar ganin ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ba ma a iya masu jajayen kunnuwa ba, a cikin ƙasar ma ta Afirka akwai ƙasashe waɗanda kwata-kwata ba sa ƙaunar ganin sojoji sun kawo sauyi, saboda su ma suna gudu da kuma tsoron Kada al'umma da kuma sauran al'umman fararen hula na yankunan su tabbatar da cewa mulkin sojawa alkhairi ne, su ma su fara bore, musamman ma inda 'yan kwanakin nan mutanen da dama suka fara kiranye-kiranye akan cewa gwara sojoji su samu nasarar kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a kawo mulkin soji kamar yadda aka yi a Burkina Faso da kuma Mali da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yasa dai muke so dan Allah da ku ci gaba ta sojoji da addu'a, sannan sojojinmu mazajen daga da suka mutu a Nijar da Mali da Burkina Faso da suka mutu domin kare kasa, muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu kurakuransu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Sannan sauran sojojin da suke raye domin kare ƙasa da kuma kare dukiyoyinmu da kuma al'ummominmu, su kuma muna roƙon Allah da Allah ya ba su kariya, sannan kuma muna roƙon Allah da Allah ya kare su daga sharrin masu shari, sannan muna roƙon Allah da Allah ya ba su daman kare ƙasa, ya ci gaba ɗaura su akan makiya da kuma masu tsada da waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ɗorewar ƙungiyar ta